أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الأليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 16 ga watan 4, shekara ta 1440 hijiriya, wanda ya dace da 24 ga watan 12, shekara ta 2018 miladiya. Muna darasi na 9 a cikin tafsirin Suratu Maryam. Za mu tashi aya ta 48. Idan za ku iya tunawa, muna magana ne akan kissar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da shi da mahaifinsa, yadda yake masa wa'azi yana faɗakar da shi akan tauhidi. Qala salamun alaik sa'astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya. Bayan ya yi masa wa'azin da ya masa, sai shi mahaifin yake ce da Annabi Ibrahim, araghibun anta an alihati ya Ibrahim? Yanzu kai kyama ta kake yi, ko kyamar da'awa ta kake yi, ko kuma kyamar addini na kake yi da kai, wato da ni da allolina? Araghibun anta an alihati ya Ibrahim? Ƙarara ya gaya masa. To la illam tantahi la arjumannak, idan baka hannu ba baka daina ba sai na jefe ka. Wahjurni maliya. Sai shi kuma ya ce masa salamun alaik. Ɗa mai tunanin mahaifinsa, mai son shiriyar mahaifinsa. Mahaifin yana zaginsa, mahaifin yana ɓata shi, mahaifin yana cewa zai halakar da shi, shi kuma yana ce da shi salamun alaik, sa'astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya. Da sannu zan neman maka gafara daga Ubangiji na. Mana ya ce tunda wannan abun laifi yake yi ba a daidai yake ba, to zai nemo masa Allah ya yafe masa. Kuma gaskiya ne, Annabi Ibrahim ya cika alkawarin da ya yi na cewa zai neman masa gafara ɗin. Ya yi ta masa neman masa gafara har lokacin da Allah ya bayyana masa cewa wannan mahaifi fa maƙiyi ne ga Allah. Don haka lokacin da Allah ya bayyana masa wannan mahaifin nasa ba mai shiryawa ba ne, mai ƙin Allah ne, tabarra'a minhu, sai barranta gabarin shi. Wa ma kana istighfaru Ibrahimu li abihi illa an maw'idatin wa'adaha iyyah. Yace falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu inna Ibrahima la'awwahun halim. To sai Allah ya kaito mana abin da ya faru bayan wannan magana da Annabi Ibrahim ya faɗa, kuma ya ga mahaifinsa ya kafe akan wannan bauta na gumaka da ɓata. To sai ya ce mai kuma?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأعتزلكم وما تدعون من دون الله وأدعو ربي عسى ألا أكون بدعاء ربي شقيا. فلما اعتزلهم وما يعبدون من دون الله وهبنا له إسحاق ويعقوب وكلا جعلنا نبيا ووهبنا لهم من رحمتنا وجعلنا لهم لسان صدق عليا.
Allah madaukakin sarki sai ba mu labarin abin da shi Ibrahim ya faɗa. Ya ce tun da haka ne, wa a'tazilukum wa ma tad'una min dunillah, ni bayan istighfari da na yi maka kuma ya bayyana cewa kai ɗin maƙiyin Allah ne, shi mahaifin shi kenan, to zan ƙaurace muku da ku ko da kai da abinda ko da ku da abinda kuke bautawa ba Allah ba. Zan ƙaurace maka, zan ƙaurace wa mutanenka ya kai babana. Wa a'tazilu ibadata asnamikum allati ta'budunaha min dunillah, kuma zan ƙaurace wa bautar gumakan da kuke yi wa ba Allah ba. Zan tafi, zan bar inda kuke, zan tafi ila ardillahi alwasi'a. Ƙasar Allah tana da faɗi, ba zan zauna da kai ba, tunda muna faɗa da kai, muna jayayya da kai, na ce ka bauta wa Allah, ka ce sai na bauta wa gunki. Wa akhussu rabbi wa khaliqi bil ibadati wat ta'a. Zan ƙaurace maka, shine wa a'tazilukum, i'tizal, da kai da mutanenka da abin da kuke bauta ba Allah ba. Zan je in keɓance Ubangiji na shi shi kadai da bauta. Wa ad'u rabbi, in keɓance Ubangiji na da ya mai da'a da addu'a. Allah ya sabar mun cewa in na kira shi ba zai tozartar da ni ba, kuma Allah ya mun alkawari zai taimake ni. Asa Allah akuna bi du'a'i rabbi shaqiya kenan. Wannan yana nuna tawadu'un Annabi Ibrahim da ladabinsa tare da Ubangiji. Asa Allah akuna bi du'a'i rabbi shaqiya. Sannu na tabbatar ba zan zamanto shaki wanda ba shi da rabo a wajen kiran Ubangijinsa ba. Na san Allah ya mun alkawari in na roƙe shi zai bani. Sai an ji ku na tafi. A nan malamai suke cewa duk lokacin da kake tare da wani babba, mahaifi yake ko shugabanka ko jagoranka ko wani abu makamanci wannan, ba zai barka ka bauta wa Allah yadda ya kamata ba, to sai ka ƙaurace masa, sai ka koma wani gurin da za ka samu ‘yancin bauta wa Allah. Maimakon ku yi ta faɗa da shi, ku yi ta jayayya da shi, kuma kana ganin girmansa, to ka bar shi ka rabu da shi. Hijira kenan. Wa a'tazilukum wa ma tad'una min dunillah, zan ƙaurace muku da abin da kuke bautawa ba Allah ba, kuma asa Allah akuna bi du'a'i rabbi shaqiya. Sai Allah ya bamu labarin i'tizalu Ibrahim lishirk wal mushrikin, yanda Ibrahim ya ƙaurace wa shirka da mushrikai. Kai ma yana da kyau ka rinka ƙaurace wa shirka da mushrikai. Duk inda ka san shirka ake, to ka ƙaurace wurin, ka guje wurin, sai dai wa'azi zaka musu ko ka faɗakar da su. Falamma atazalahum wama ya'buduna min dunillah, yayin da ya ƙaurace musu da abin da suke bautawa ba Allah din ba. Mana hina i'tizali Ibrahim alaihi salam, ya guje ko ya ƙauracewa babansa da mutanensa da allolin da suke bautawa albatila, wallahi hakan bai cutar da shi ba, sai ma Allah ya bashi girma. Allah ya ce akramnahu, muka girmama shi, wa tafaddalna alaihi, muka yi masa falala, wa habna lahu Ishaqa wa Yaqub, sai muka bashi 'ya'ya waɗanda za su taimaka masa a wajen da'awarsa. Ya ƙaurace wa mahaifinsa, ya ƙaurace wa bautar gunki, sai muka bashi Ishaqa. Wa min wara'i Ishaq Yaqub, muka bashi Yaqub dan ya samu ɗauke kewa da su. Bayan ya rabu da mahaifin shi, sai kuma Allah ya bashi ‘ya'ya da zai zauna tare da su, annabawa su kuma. Allah ya ce mun bashi Ishaq da Yaqub don su taimake shi ne wajen da'awa.
Dan a nuna maka cewa shi kullum mai da'awa yana buƙatar tallafi da agaji. Allah ya ce min rahmatina, mun sanya su zamanto annabawa. Shine ma'anar min rahmatina, daga rahamar mu da jin kai mu muka mai da su annabawa. Wa manahnahumul kathira min fadlina wa ihsanina wa rizqina, muka ba su da yawa daga cikin falalar mu da kyautatawan mu da arzikin mu. Kuma waja'alna lahum lisana sidqin aliyya, muka ba su ainihin wato harshe na gaskiya maɗaukaki. Abinda ake nufi a nan, mutane suna yabo gare su, suna faɗin alheri gare su, bizikiril jamil, da ambato mai kyau, li khisalihimul hamida, saboda halayensu abun yabo, wa akhlaqihimul karima, da ɗabi'un da suke da shi masu karamci. Lisanin sidqin ɗin, harshe na gaskiya, aliyan maɗaukaki. Mutane suka ta yaban suna faɗan alheri akan su ɗin, kuma suna da kyawawan ɗabi'u, bakinsu mai kyau ne, suna faɗan alheri. A nan in kun lura, ƙauracewa shirka da mushrikai da fasikanci da fasikai yu'addi ila as-sa'ada ad-diniyya wa dunyawiyya, samun rabauta na addini, samun rabauta na duniya. Yanzu nan ya ƙaurace shirka da mushrikai ne. Allah ya bashi ɗaukaka, ya bashi ‘ya'ya manya-manya. A cikinku akwai wanda bai san Ishaqa ba? A cikinku akwai wanda bai san Yaqubu ba? Yau sama da shekara 1000 kaza. Waja'alna lahum lisana sidqin aliyya. Falamma i'tazalahum wama ya'buduna min dunillahi wahabna lahu Ishaqa wa Yaqub wa kullan ja'alna nabiyya. Ya ilahi, Allah ya ce kowane ɗaya daga cikinsu mun sanya shi ya zamanto nabiyan annabi. Ishaq annabi ne, Yaqub annabi ne. A nan an keɓance Ishaq da Yaqub da ambato, ba ambaci Ismail ba. Ai Ismail ma ɗan Annabi Ibrahim ne, ko? Jayyid. To amma za a zo ambaci Ismail ɗin nan gaba kaɗan ne, shi yasa bai ambaci Ismail ɗin ba. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi ba Annabi Musa, annaban Allah wanda Allah ya haɗa shi gwagwarmaya da Fir'auna. Yana ɗaya daga cikin ulul azmi minar rusuli. Kuma shi ma Annabi Musa dangantakarsa tana tikewa ne zuwa ga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Dinnan kayan Annabi Ibrahim ne. Sai Allah ya ce mi?
واذكر في الكتاب موسى إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا. وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا. ووهبنا له من رحمتنا أخاه هارون نبيا.
Ya ilahi. Allah ya ce ka ambata musu bayani akan Annabi Musa, kamar yadda aka ce wazkur fil kitabi Ibrahim, ambata a cikin wannan littafi bayanin Annabi Ibrahim. Gashi nan ma kuma bayani na Annabi Musa, Allah ne yake ba da labari. Innahu kana mukhlasan wa kana rasulan nabiyya. Innahu kana mukhlasan, haka aran mai karanta mana. Akwai kira'a guda biyu sabi'iyyata ne. Akwai kira'ar innahu kana mukhlasan bi fathi lami, ko kenan zai zama bi sigati ismil maf'ul. Akhlasahu Allah kenan. Ai Annabi Musa Allah ya tace shi, Allah ya wato tsarkake shi li zatihi wastafahu, ya kuma zaɓe shi kamar yadda ya ce qala ya Musa inni istafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami.
Shine ma'anar innahu kana mukhlasan ɗin. Kira'a ta biyu, innahu kana mukhlisan bi kasri lam, mukhlisan. Wannan kuma zai zamanto bi sigati ismil fa'il kenan. Wancan ismil maf'ul, wannan kuma ismul fa'il. Ma'ana shi Annabi Musa ya kasance mukhlisan lana, mai ikhlasi ne a gare mu, fi ibadatihi wa ta'atihi, wajen ibada da yau Allah da'a. Abinda ake nufi, wazkur ya ayyuhar rasulul karim, wannan annabi ka gaya wa mutane labarin ɗan uwanka Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Yana daga cikin mutanen da Allah ya tace su, Allah ya zaɓe su, Allah ya keɓance su don ɗaukan babban nauyi, shine saƙon annabta, don ɗaukan nauyin wa'azi da da'awa. Kuma yana daga cikin mutanen da suka yi mana ikhlasi wajen yi mana bauta. Kaga duk ƙira'ar biyun kenan mun haɗa su a cikin fasara. Wa kana rasulan nabiyya, kuma lalle shi Annabi Musa manzo ne daga gare mu, rasulan, mu muka aiko shi, li tablighi ma amarnahu bi tablighihi, dan ya isar da abin da muka umarce shi ya isar. Wa kadhalika kuma kana nabiyan, mutum ne wanda yake annabi ne, rafi'ul qadri, mai madaukakiyar wato matsayi, alil makanati wal manzilati, yana da matsayi da mataki da daraja maɗaukaki. Allah ya haɗa masa waɗannan sifofi gabaki ɗaya, as-sifataini as-samiyataini, sifofi maɗaukaka, sifatul risala wa sifatun nubuwa. Sifar shi ɗin manzo ne kuma shi ɗin annabi ne, shine ma'anar innahu wa kana rasulan nabiyya. Wa nadainahu min janibi at-tur al-ayman wa qarrabnahu najiya. Ya ilahi, ku ji yadda wato amon ayoyin suke sauka. Wa nadaina min janibi at-tur al-ayman, mun kiraye shi a janibi ko a ɓangaren wani dutse da ake ce da shi at-tur. Wannan wata baiwa ne Allah tabaraka ta'ala ke so yi mana bayani na Annabi Musa, bayan kasancewa mukhlasan, bayan kasancewa rasulan, bayan kasancewa sanabiyan, sannan kuma Allah ce wa nadainahu, mun kiraye shi min janibi turil ayman. At-tur wani dutse ne wanda yake tsakanin Misra da kuma Madiyana. Dutse ne tsakanin Masar da kuma me? Madiyana, shine Tur. Al-Ayman yana ɓangaren daman Annabi Musa. Wa nadainahu min janibi turi al-Ayman. Al-Ayman ɗin wato yaminu, yali yaminu Musa kenan. Imam al-Alusi a cikin tafsirinsa ya ce al-Ayman ɗin sifa ne na wato janib, kamar yadda a wata ayar ya ce janibi turil ayman, janibi turil ayman kenan. Kaga wannan sifar ayman ɗin sifar na tur ɗin ne, ba na Annabi Musa ba a wannan fassara. Bin nasbi kenan. Aina dainahu min nahiyatihi al-yumna min al-yamin al-muqabil lil yasar kenan. Abinda ake nufi a taƙaice dai yaminu Musa, kamar yadda malamai suka faɗa. Saboda shi dutsen ai ba shi da dama, ba shi da hagu. Haka suka ce shi dutsen Tur ba za ka ce ga damansa ga hagunsa ba. Don haka Musan ne ya tsaya sai dutsen ya zama a daman shi. To wannan fassara ta farko kenan. Al'aiman ana iya fassara shi daga al-yumnu. Al-yumnu a larabci shine albarakatu. Kenan zai zama sifa ne li janib din kenan. Ay min nahiyati ko min janibihi al-maimun al-mubarak. Mun kiraye shi ta ɓangaren sa mai albarka. Al-ayman mai albarka. Ana ce da ayman abu mai albarka.
To menene wannan nadainahu din? Kwalla mai kira ce ya Musa, la, magana ce da Allah ya masa. Shine Allah ya amfani da wannan lafazin ya ce wa nadainahu. Allah ya cewa ke mun yi masa magana. Kenan mun yi magana, Musa ya ji. Yanzu ana so a gaya maka Musa Allah ya girmama shi, ya ji maganar Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ka ji sirrin abun, shine ma'anar wa nadainahu min janibi turil ayman. Allahu akbar. Wa qarrabnahu najiya. Allah ya ce mun matso da shi matsowa ta girmamawa, takribu tashrifin wa takrimin. Lokacin da muke munajati, lokacin da muke masa magana, sai muka matso da shi kusa da mu, in ji Allah. Wa qarrabnahu najiyya. Munajatihi inda munajatihi lana. Mun matso da shi ta yadda har ya ji zancen mu, asma'nahu kalamana. Wastafainahu li hamli risalatina. Muka zaɓe shi kuma ya zama shine mai ɗaukan saƙon mu, annabta, manzancin mu ilan nas. Najiya daga munajati ne. Ka san me munajati? Kalmar larabci ne, amma munajati shine ana nufin wato almusarratu bil kalami, wato sirranta zance. A aiwa ne suna munajati, suna ganawa. Kenan Allah ya ce na kira Annabi Musa, mun gana da shi, mun yi munajati, na masa magana ya ji. Malam, ba maganar mala'ika Jibrilu ba ya ji. Dan Allah ya ce wa kallama Allah Musa takalima. Ai ko wannan ya isa matsayi da ɗaukaka. Wannan girmamawa ne Allah yake mana bayani akan karamci da yayi wannan bawa Allah. Ku lura da ayar. Wazkur fil kitabi Musa, na farko innahu kana mukhlasan, ko ba ka ba ne ba? Mukhlasan ko mukhlisan, na yi bayani. Abu na biyu rasulan, abu na uku nabiyan, abu na huɗu nadainahu min janibi turil aymani, abu na biyar wa qarrabnahu najiya. Duk akan annabi guda ɗaya, Annabi Musa. To ga wani ƙarin, ka karanta? Wa wahabna lahu min rahmatina, la ilaha illa, sai muka bashi daga rahamar mu, cikin rahamar mu da jin ƙayin mu, akhahu Haruna nabiyya, sai muka bashi dan uwansa wato Harun, shi ma a matsayin annabi. Wannan bayanin ne li mazharin akhar min mazahiri fadlillahi ta'ala ala abdihi Musa. Muka ƙara masa bayan shi ya kasance shi kaɗai. Kaga a can gurin Annabi Ibrahim da ya tafi da Allah ya girma sai ba shi wa Ishaqa wa Yaqub. Shi kuma nan sai ya ce wa habna lahu min rahmatina, daga rahamar mu. Allah ka ba mu rahamarka wanda ba ta da iyaka. Akhahu Haruna, muka bashi dan uwansa Haruna, ya kuna aunan lahu fi ada'i risalatihi, dan ya zamanto mai taimakon sa wajen isar da manzancinsa. Kamar yadda Allah ce a can, waja'alli waziran min ahli, waja'alli waziran min ahli Haruna akhi ushdud bihi azri wa ashrikhu fi amri kay nusabbihaka kaseera wa nadhkuraka kaseera innaka kunta bina basira. Qala qad utita su'laka ya Musa wa laqad mananna alayka marratan ukhra. Allah sai ba shi dan uwansa da zai taimake shi a da'awa. Wannan sai yake nuna wato ita wannan da'awa ɗin da kuke gani dole tana buƙatar takato, wannan ya tallafo can, wannan ya tallafo can. Malamin da yake zaune a unguwar Kurna gaskiya ba lalle ba ne ya iya yalwatar da wadatar da mutanen da suke Maidile, saboda akwai gosulo a hanya kafin ya ƙaraso. Haka ne? To kaga akwai buƙata a samu wani malamin a nan, a samu wani malamin a can, a samu wani malamin a can, a samu wani malamin a can. Kaga malamai suke cewa a nan wannan kisar Ta Annabi Musa wato tana nuna gaskiya Annabi Musa babban mutum ne, ya kamata mu daɗa sanin girmansa. A bisa ɗabi'ar ɗan adam, in mutum ya samu mulki, ya samu matsayi, ya samu sarauta, bai fiye son wani ya samu ba. A ɗabi'unmu mu yadda Allah ya yi mu. Ka duba matsayi irin na annabta fa, duba darajar annabta, babba ne a cikin mutane fa ba shi. Amma sai ya zo saboda tsarkin zuciyar Annabi Musa, ana so a koya mana tsarkin zuciya. Sai ce waja'alli waziran min ahli, Allah ka bani waziri mai taimako. Kuma sai ya zaba shi Haruna akhi, ga Haruna ya Allah, shi ma ka bashi wannan annabtan irin wanda ka bani. Ushdud bihi azri, ka karfafe shi da ni, ma'ana ka karfafe ni da shi. Wa ashrikhu fi amri, ka haɗa ni da shi a cikin al'amarina na annabta, shi ma ya zama annabi irina. Kai nusabbi haka kasira, dan mu rinka yi maka tasbihi da yawa akan mutum ɗaya ya maka annabi ɗaya, gwanda biyu su yi maka. Wa nadhkuraka kathira, mu ta kiranka da yawa. Innaka kunta bina basira, kai kana kallon mu ya Allah. Allah ya ce kai an amsa maka, qad utita su'laka ya Musa, abinda ka tambaya din an baka. Ka duba ba yanzu wancan ya liƙa fassansa, baya so ya ga wani ɗan jam'iyya ya liƙa wata fassa irin nasa, ko ba haka ba ne ba? Dan inda zai sai ya zagi dan uwansa, sai ya yi mai sharri, ya biya kuɗi, miliyoyin kuɗi a shiga gidan rediyo ya ta zagin ɗan uwansa, dan a ce mutumin banza ne shi ko mutumin kirki ne. A'a, baya so. Yanzu yau in gaya maka, duk rawanin da sarkin Kano yake da shi, Allah ƙara lafiya da nisan kwana, wallahi in ya je cewa wani ya daɗa naɗa rawaninsa a can wajen Maidile Maidile sabuwar ganduna, cewa shi ma sarkin Kano ne, to tuntunin za a turo, billahi azimu sai an yaƙe shi an kama shi. Yaƙi za a yi sosai. Zai ce ba a sarki biyu, ɗaya ne. Gwamna da ake masa jiniya ake hana mutane tafiya tsaye da kowa ya zo ya wuce. Yanzu nan da za a bashi labari wani wanda yake neman gwamna irinsa yana neman wannan kujerar tasa, da za a ce yau an kwantar da shi an tafi da shi China ko Chadi ko an kai shi India ba shi da lafiya, to in ba sa'a ba dai ba zan faɗa ba. Baya son su, ba yana za a yi so su, saboda mai suna neman mai kujerarsa. Kuma da ma za a ce to shikenan ranka ya daɗe, a raba local government ɗin Kano 40 ɗin a baka 20, a bashi 20 shi ma, tunda shi ma dai gaskiya ba dama ne. Kai kuma ko da dama ko ba dama dai muna haƙuri da kai a dole a haka. Ka yi haƙuri a raba Kano gida biyu, a baka rabi a bashi rabi, wallahi bai zai yadda ba. Kuma ba na Kano ba, ba na Kano ba ne yake maitar mulki ba, suna nan da yawa, garuruka da yawa. Ma'ana mutum baya son kishiya wani ya zama irinsa. Haka ne? Yana odar kaya daga China, bari in dawo gida. Yana shigo da kaya ana ciniki, harkoki suna tafiya. Sai wani ɗan uwansa sai ya gano wannan harkar ana samu, shi ma yana da wasu kwantattun miliyoyi. Ya je ya saci fasahar kasuwar, sai shi ma ya sa a yi masa odar wannan kaya ɗin. In ba sa ba sai ya haɗa baki da kwastam ya ce ku kama kayan wancan mutumin. A ƙasar nan muna sane akwai waɗanda suna yin siga ba sa so kowa ya siga sai su. Akwai waɗanda suna yin fulawa ba su yadda da fulawar kowa ba sai su, kuma sai sun je gurin gwamnati sun ce kar a bar wata fulawa ta zo in ba ta zuba. A ƙasar nan wasu suna yin ruwa, suna nema su hana kowa ya ruwa in ba ruwansu ba, kada a sha na kowa. A shago a unguwar ku kai ma in ka buɗe shagon ka ɗan provision store ɗinka kana ɗan samu kana samu, sai ka ga wani ya daɗa buɗe irin wannan, sai ka ji ba daɗi saboda ba ka son tarayya. Haka ɗabi'ar mu take. Allah ka gyara halin mu. To haka malamai su ma. Yayi na'am. Ko ba haka ba ne? Akwai wani abu a cikin zuciya wanda sai wanda Allah ya kiyaye shi, hasada. Me yasa wane? Me yasa wane? Me yasa wane? Shi yasa na fara gaya muku kuma wallahi mutum ɗaya ba zai iya yi ba. Wallahi mutum biyu ba za su iya yi ba. Dole ka zama, dole wane ya zama. Dole ka bayar, dole wani can ya bayar. Yawaitan ku irinka irinka masu aikin alheri shine zai gyara al'umma, amma kai kai dai wallahi ba za ka iya ba.
San da muhimmancin wannan abin, shi yasa ya ce mai a taimaka masa da ɗan uwansa. Yanzu ga Annabi Ibrahim, ai annabin Allah ne, Allah ga dama ba sai bashi ba, amma a rayuwarsa sai ya haɗa shi da 'ya'yansa Ishaqa da Yaquba. Wa wahabna lahu min rahmatina akhahu Haruna nabiyya. To sai Allah ya ce mai
واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا.
na'am Sai me?
وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا.
To sai kuma Annabi Ismail aka shigo kansa shi ma. Ka duba wato wata fasaha da balaga ta Alkur'ani, aya biyu Allah ya zuba kawai, zancen ya ƙare. Wannan yabo ne. Imam Ibn Kasir ya ce hadha sana'un min Allah ta'ala ala Ismail bin Ibrahim al-Khalil. Da ɗazu na gaya muku ba ambaci Ismail ba ko? To yanzu gashi an kawo shi. Kuma ku ga wani ikon Allah malam, idan an yabi ɗan kamar an yabi baban ne. Haka ne, tunda za mu an ce Ismail dama za a ce daga ina ya taho, daga wurin Ibrahim. An faɗi Ibrahim ɗin, amma har yanzu ba a daina faɗansa ba. Wannan yake nuna cewa in ka gina ɗanka akan alheri, hakka mutu hakka bar duniya, abin alherin da ɗanka zai yi, alherin zai rinka samun ka. Haka kuma in ka bar ɗanka ya zama na banza, zai rinka tara maka kamasho na masifa, kana kwance a cikin kabari ana ta kai maka ajiya. Allah ya kiyaye. Yabo ne gare shi, shi Ismail wato ɗan gidan Annabi Ibrahim Khalilur Rahman. Wannan Ismail shine walidu Arabil Hijaz ake cewa, baban Larabawan Hijaz gabaki ɗinsu. Allah ya ce innahu kana sadiqal wa'di, mai cika, mai gaskiyar cika alkawali ne. Ibn Jurayj yake cewa lam ya'id rabbahu idatan illa anjazaha, bai taɓa yi wa ubangijinsa alkawari ba sai da ya cika. Sadiq alwa'di kenan, in ya faɗa yana cikawa. Ma'ana bai taɓa lazimtar wata ibada ta bakance cewa zan yi wa Allah kaza ba, illa qama biha wa wafaha haqqaha, sai yayi wannan ibadan ya ba da ita kinta. An ce da shi, wasu malamai suka ce da shi, Allah ya ce da shi innahu kana sadiqal wa'adi ne saboda ya taɓa gaya babansa ya ce satajiduni insha Allahu minas sabirin, da sannan insha Allah za ka same ni cikin masu haƙuri. Sidqul wa'ad yana daga cikin wato as-sifatul hamida, kyawawan ɗabi'u. Sannan kuma saba alƙawari, ƙin cika magana, in mutum ya faɗa baya cikawa, wannan yana cikin as-sifatu zamima, sifofi na abin ƙi, abin zargi. Shi yasa Allah ya faɗa a wani wurin, ya ayyuhal ladina amanu lima taquluna ma la taf'aluna kabura makatan inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Ya kun da kai imani, saboda me kuke faɗan abin da ba ku aikatawa? Dan me zaka ce zan bashi kaza ba ka bashi ba? Me yasa zan ce zaka ce zan yi muku kaza kuma ban yi muku ba? Annabi Ismail Allah ya yabe shi ya ce sadiqal wa'adi ne, saboda yana cika alkawali, in yayi magana yana cikawa. Alheri ne, kamala ne ka yi magana ka cika. Saba zance, mutum ya ce zai yi abu bai cika ba, yana cikin alama ta munafikai. Ayatul munafiqi thalathun: idza haddatha kadhaba wa idza wa'ada akhlafa. In ya zo zance ƙarya yake, kuma in yayi alƙawari sai ya saba. Wa idza tumina khana, in an bashi amana kuma sai ya ci amana. Anan nake kira ga shugabanninmu na siyasa, da wanda suke kai da wanda suke neman kujerar, ko a mutu ko a rayu. Ku ji tsoron Allah, ku zamanto mutanen kirki masu kamala da cika alkawari. Shi yasa ake so a samu shugaban mutane, shugaban da zai shugabanci musamman mutane musulmi, ya zama yana da wani rabo.
Wani kaso na ilimin addini ko ya yake, kuma ya zama yana da ilimi na zamani ko ya yake, don kar ya zamanto ba gidaje a addini, ya yi ta bulanda a cikin harkar addini, bai san yayi ba, na kewaye da shi kuma daman 'yan faɗa da addini ne. Amma in yana da wani kaso na ilimin addini ko ya yake, to a cikin hukunce-hukunce da tsarin gudanar da gwamnatinsa ba za ga yana kwaba ma addini ba. Jahilci yakan sa mutum ya wayi gari kaga shi ɗin da kansa musulmi ya zama makamin da ake amfani da shi wajen yakar addini, saboda jahili ne. A yi ta abubuwa na cutar da addini ba zai yi magana ba, bai ma san cutar da addinin ba ne, ko kuma ya sani amma addinin bai shiga ransa ya dame shi ba. So idan mutum ya zamanto ya san Allah, to yakan kiyaye dokoki da ka'idoji na Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan mutum ya zamanto ba mai cin amana ba, idan ya yi magana yana cikawa. Wallahi da alƙawuran nan da kuke ta yi na ƙarya, za mu yi kaza, za mu yi kaza, za mu yi kaza, za mu yi kaza, kuna ta ɗaure kanku, kuna jefa kanku cikin masifa, mala'iku suna ta rubutawa. Kuma ku zo tun da ba ku nemi shawarar Allah ba, ba ku nemi taimakon Allah ba a lokacin da kuke mulkin da za ku yi mulkin, kuma ba ku yadda Allah zai ba ku tsari ku yi mulkin ku ba, sai Allah ya ƙyale ku da dabara ku da wayon ku. Mutum ya gama shekaru 4 duk a cikin ruɗu, yana zagin mutanensa, mutanensa suna zagin sa. Sai ga abin da ake so ba shi yake yi ba, saboda daman bai tuntuɓi Allah ba. Ba su taɓa zuwa su ce ga malamai su gaya musu me Allah yake so su yi ba. A'a, me suka ga ya dace, me za su samu kuɗi, shegen son kuɗi na bala'i. Ko jiya nan ina gani ina wuce na ga yadda aka cika garin nan da fasta, na ce Allahu akbar. Yanzu waɗannan mutanen duk da suke neman wannan kujerar suke son ta, suna ta sawa barkan ku da yamma, your hope, your kaza kaza. Yanzu ina ce yanzu wannan tsabar kishin su taimaki talakawa ne, tsabar son su taimaka mana ne suke ta neman wannan. Ya kamata kuma ku gane dan me yasa suke bala'in mayata masifar son kujerar nan, ko sai sun koma ko kuma sai sun hau. Me yasa? Saboda akwai manno salwa, ana tatsa, ana ɗiba, ana shan jinin talakawa. Ka duba malam, wasu ga shekarunsu ya kai kaza, sun kai inda suka kai, amma ina sun tara kuɗin fa, suna cikin waɗanda suke suna da kuɗi a cikin al'ummar, sun fi kowa kuɗi, amma wallahi sun fi kowa son mulkin nan. Kuɗi, kuɗi, ina za ku kai kuɗi? Kuma irin mulki na ƙasar nan, irin mulki na ƙasar nan wadda daga ƙarshe ƙarewa kake da Allah ya isa. Wallahi tallahi mutum yayi na kirkin ma wallahi sai an masa Allah ya isa an zage shi. Amma mayata bala'i. Manzo Allah ya faɗa a cikin hadisi na Muslim, ya ce duk wanda ya roƙa ya ce sai an bashi, shi yayi yayi a bashi, Allah zai ƙyale shi ya zuba mai ido. Ga muna afirci, sai mutum ya je ya ɗauko hoton shugaban ƙasa Buhari sai ya liƙa da shi, kuma ƙarya yake baya son Buhari, yana cikin masu zagin Buhari ko masu la'antar Buhari ko masu yaƙar Buhari, amma saboda talakawa ku ya yaƙe ku, tunda kun nuna soyayya ku ga Buhari, bari ya ɗauko hoton Buhari ya liƙa da shi a haɗa. Kar ku yadda. Yawwa, tunda ba da hoton Annabi Muhammad ya haɗa ba ai. Kowa ya sani Buharin nan gashi nan yana da kowa ya sani shi, kowa ya yadda a Najeriya shi kadai ne, shi kadai yake ta fama. Ya rasa samun masu taimakon shi. Sai wani tsinanne, wani kazami a can gefen da zai zo ya sa mun ga tsiyar da kai da barnar da kai da ta'addancin da kai da rashin kirkin da kai. Bari ma kuna cikin ma masu masa kutun gwila ma, masu faskare shi, masu tona masa rami ma, masu zaginsa, masu cin mutuncinsa, masu yaƙar masu sonsa. Sai yanzu tunda an zo kasuwar zaɓe ana ta liƙa fastoci, kowane kazami da kashi a gindin sai ɗebo sai liƙa ya ɗan makala shi ma. Kar ku yadda, duk wanda kirkinsa ya bayyana ku zaɓe shi, wanda rashin mutuncinsa da rashin kirkinsa da rashin amanarsa ya bayyana ku kada shi, a kayar da shi, a nemo wani wanda ya fi shi inganci, don ku kujeran ba na gidan tsohuwarsa ba ce ba.
Amma wannan idan kun san 'yancin kanku, in kun san ku suwaye, in kun san kuna sha'awar ku kare mutuncin kanku da darajar ƙasarku da al'ummarku, in ba 'yan baran da kuka zama ba, ai ta juya ku yanda aka dama. Yu wancan ya can mun bi shi, yu wancan ya can. Ku duba irin wani wasan yara da ake ta yi saboda ba ku da manufa, ba ka da rariyar da kake iya tacewa. Kana gani wani ya yanka tsiya, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, kuma shikenan sai ka zo ka daɗa dangwala masa, ka dangwala masa. Duk tsiyar da ya dangwala, wallahi da kai za a tafi. So ku gane yan uwana, kada wani ya fake da wani mutumin kirki ya shiga rigarsa. Wannan fakewa da shugaban ƙasan da aka yi a da shi ya jefa mu cikin bala'in da muke ciki. Bara gurbi ƙazamai masu ɗoyi suka zo suka makale, suka tafi tare da shi, suka hana shi ya yi aikin da ya kamata, suka yaƙe shi. Yanzu kuma sun daɗa dawowa fa, sun daɗa makalewa. Wallahi malam, dole ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na'am, Allah ya kuɓutar da mu. Kullum mu cewa muke, ya Allah, ba dan halin mu ba, Allah ka gyara mana ƙasar nan tamu. Eh, Allah ka gyara maka, ba mu mutanen kirki masu tausayin mu, masu tsoronka, waɗanda ba burin su tara kuɗi ba. Dan akwai money mongers, yawwa, burin su kawai jarin kuɗi kawai, a tara kuɗi kawai. Ai Allah ya gama da mutane. Yanzu duk kuɗinka da kake da shi ba gadonka bai inda zaka kwanta yau bai kai faɗin kujerar nan da ke gabana ba, ko ba haka ba ne? Duk tsiyarka dai riga dai guda zaka saka, ba kai saka sa riga 100 saboda wadata ba. Dutsiyarka tafiyar da zaka yi mota ɗaya dai zaka tuƙa, sai dai ka sa 20 su biyo ka, ka biya kuɗin man su, ko ba haka ba ne ba? Gida dai dole a lokaci guda dai gida ɗaya zaka zauna. In ka zo falo a kujera, duk kujerun nan guda 20 da suke falon ka, ko 40 ko 100, akan ƙwaya ɗaya zaka zauna. Haka ne? Idan ka zo cin abinci, duk cin abincinka na dare wallahi baka ci cikin teburin nan ba, ɗan kaɗan zaka ci. Sai Allah ya jarrabe su ma in girman ya kama suka tara kuɗin ma ba sa iya cin abincin. Yanzu ni ɗin nan a matsayina na talaka, in na samu kaza guda sai in tashe ta tas in gama da ita, in ci na sha na more, na haɗa da kwalbar Coca Cola in ƙoshi, inda wani kunun gyaɗa a gefe in daɗa ƙarawa da shi, ko ba ka ba ne ba? Kuma gobe in tashi garau in biya karatu. Amma wallahi wancan bawan Allah kana ganin sa, in kaga dan abincin da za a kawo masa, dan plate ne dan kita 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 haka, dan taba wannan, wallahi ya ci cikin ya dan fara kulle, aka kira likitan sa, wallahi na ji cikin na fara kulle, ranka dai ka daina cin abinci da yawa ba, akwai matsala. An hana shi cin nama, an hana shi cin kaza, ba komai yake iya ci ba. Ka duba jarabar Ubangiji, amma ga komai an tara masa na duniya, amma abinci bai sai ya burge ya more ya ci ba. Yanzu nan sai a zo a yi maka tuwo miyar kuka lafiyayya da wake, ka ɗebi tuwon nan malam bil haƙƙi da gaskiya, tuwon da zaka ci malam ba magana. Amma shi fa ko shinkafa aka sa masa ko menene sai dai ci cokali ɗaya ko ɗan kaza. Ku lura, da ba haka ba ne? Wai ka ji wai gaskiya ne. Ai wannan ya kamata ku gane duniya wallahi tallahi malam ba abun mutum ya zauna ta yaudare shi ba ne ba. Allah nake gaya maka. Allah ya ganar da mu. Wai haƙuri, mun san an faɗi wannan sai su ce wai kaza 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 kaza, amma dai gaskiyar ba ta da daɗi, dole mu faɗe ta. Babu daɗi ga mai mulki irin ya taimaki mutane, ba ya zama ɓarawo ba. Amma yanzu Allah ya jarabe mu da ɓarayi da gafiyoyi, sai jido ɗan bala'i, jido dai a wurinsu ko gafiya iyakaci ba ta kai su. Ƙwarai da gaske. Kuma an sani munafurci ne kawai, ba za a faɗa ba ne ba. Yawa, wasu tasu bata bayyana ba, wasu kuma wallahi ta bayyana. Allah ya riga ya bayyana, an walƙata. Yawa, Allah ya ganar da mu, Allah ka kiyaye mu. To Allah ce ku tuna dangane da wannan bawan Allah shine Annabi Ismail, Ismail ɗan gidan Ibrahim. Gaya musu ya kai wannan annabi Alkarim labarin kakanka Ismail ɗan Ibrahim, dan su yi koyi da shi a cikin sifofinsa masu kyau. Innahu kana sadiqal wa'di. Ya ishi wannan bawan Allah ya zamanto sadiqal wa'd, mai cika, mai gaskata wa'adi. Idan yayi magana yana cikawa. Kawai in kana so a gaya maka, ko in kana so ka gaya mutane wane ne kyakkyawan misali a duniya a cikin annabawan da suka gabata bayan manzon Allah a wajen cika wa'adi, shine Annabi Ismail.
To an baka wannan labari ne ba dan ka ji daɗin tarihi ba, dan kai ma ka zama sadiq alwadi. Ka musu alƙawari za ka zo kaza, to ka yi. Duk abin da ka san ba za ka iya yi ba, kar ka yi alƙawari. Alƙawari ne ka ce a'a, zan dai ƙoƙarta, amma ban yi alƙawari ba. Ai ƙwarai ko da gaske. Amma mutum ya zo ya zauna malam ya shirya alƙawari har a rubuta, har lauyoyi su sa hannu, a ranta stamfi da komai, a buga a jarida, a faɗa a duniya gaba ɗaya, zan muku kaza, zan muku kaza, zan muku kaza. Mutum in ya zo sai ya fara jido kawai, sai ya tara abin da ya kashe, kuma ba sa gama tara abin da suka kashe ɗin nan har su kai shekara 3 da rabi. Sai sun kusa sauka sai su fara yi muku ayyuka. Da duk da ba su yi aikin ba, amma yanzu sun kusa sauka, duk da fa kuɗin suke ta tarawa, suna ta tara kuɗin su ne. Yanzu da za su sauka suna neman su daɗa komawa, sai a ta aiki. A yanzu ne za a ta nuna mana ana aiki, yanzu a ta mana fasta aikin wane, aikin wane, yanzu a ta fasa hanyoyi, yanzu za a ta tona rijiyoyi, yanzu a ta kaza. Wasu ma haka za a fara rabi da rabi, ana zaɓe, ana ƙoƙarin ƙarasawa, ana janye kuɗin har a gama. Kuma wataƙila in ba a ci ba shikenan, in kuma an ci ba za a ƙarasa su ba sai bayan shekaru 3 masu zuwa kuma. Karatu ne akan makalla, sai ka gane shi. Yawa, in baka gane ba za su yi ta goga ka ne kawai. Yawa, Allah ya mana mai kyau. Ka zama sadiq alwa'adi. Wa kana rasulan nabiyya. Ya cika wa'adi, ya cika alƙawari, duk abin da ya Ubangiji yana cikawa. Ka duba saboda cika alƙawari malam, mahaifinsa fa yayi alƙawari, ya faɗa masa cewa zai yanka shi. Ina an yi lokacin da Annabi Ibrahim ya ce zai yanka shi. Ya gaya masa kafin ya yanka shi, zai ce zan yanka ka, shirya. Allah ya ce in yanka ka. Ya abati almatu Umar, ya ce ya babana kawai ka aikata abin da aka umarce ka. Satajiduni insha Allahu minas sabirina. Da sannu insha Allah za ka same ni cikin masu haƙuri, zo ka yanka. Kai ka dube ka fa, ka dubi babanka. Yanzu babanka nan ya kira ka ce kai gobe zan danna maka wuka, ka ce baba bismillah gobe. A ina ai ba za ma ka kwana a gidan ba, garin ma bari za ka yi. Amma shi ko Annabi Ibrahim mafarki Allah ya nuna mai mafarkin su gaskiya ne. Inni ara fil manami anni azbahuka, ni na gani a cikin mafarki a bacci, gani nan ina yanka ka. Anni azbahuka fanzur ma za tara, duba me ka gani. Yace ya abati fa'al ma tu'mar, ya babana ka aikata abin da aka umarce ka kawai. Satajiduni, da sannu zaka same ni insha Allah min as-sabirin, insha Allah ina cikin masu haƙuri. Kuma ya cika alƙawari. Falamma aslama wa tallahu lil jabin, sun miƙa wuya. Shi kansa baban yayi ƙoƙari a ce ka yanka ɗanka. In kun yabi Annabi Ismail kun ga ya burge, ya kamata ku ce baban shi ma ya burge. Yanzu dubi ɗanka ɗin a ce ka ɗauke shi ka yanka shi. Sun miƙa wuya gaba ɗaya. Allah ya ce aslama, da Ibrahim da shi Ismail. Wa tallahu lil jabin, ya kwantar da shi zai danna masa wuƙa. Fanadainahu an ya Ibrahim, sai muka kira shi muka ce ya Ibrahim, kad saddaqta ru'ya, ka gaskata mafarki, abinda aka gaya ma a mafarki ka gaskata, kuma muna ganin ka minal muslimina, cikin masu kyautatawa. Sai Allah ya ce wa fadainahu bi dhibhin azim, sai muka fanshe shi, shi wannan bawan Allah da za a yanka din, da abun yanka mai girma daga gidan aljanna. Shine aka samu damar yanka ragon layya ko bijimin layya, ba ɗan layya ba. Da wannan sunna ta tafi ta yanka mutane a gida, ai da an gudu wallahi, daga nan har kamar wallahi ba za mu tsaya ba wallahi. Kai, Allah ya taimake mu wallahi. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya yabi masu cika alkawari. Wal mufuna bi ahadihim idza ahadu was-sabirina fil ba'sa'i wad-dharra'i wa hina al-ba's ulaika alladhina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. So Annabi Ismail sadiq al-wa'di wa kana rasulan nabiyya, shi ma manzo ne annabi.
Abu na gaba da Allah ya yabe shi bayan wato wannan sidqul wa'ad din, to kuma sai Allah ya tabaraka wa ta'ala ya ce wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakati, ya kasance yana umartan iyalinsa da yin sallah. Ashe ba mu kaɗai muke sallah ba, da ba da zakka, ashe ba mu kaɗai muke ba da zakka ba. Annabtansa ko manzancinsa yana aiki ne da wato shari'ar babansa Annabi Ibrahim, wanda suka tafafata da ƙabilar Jurhum min Arabil Yaman ake cewa, wanda shi Annabi Ismail an ce mahaifiyarsa ita ce Hajara, wanda Annabi Ibrahim da aka haife shi, aka haifi Ismail din ya tafi ya bar shi a wannan kwari na Makka. Suka zauna lokaci mai tsawo har sai da Annabi Ismail ya girma, ya auri ɗaya daga cikin wannan kabila ta Jurhum din, kuma Allah ya daɗa turo shi ya zama annabinsu. Allah ya ce yana umartan iyalinsa da yin sallah da ba da zakka. Bayan wannan kuma duk waɗanda suke kusa da shi yana umartansu da wannan ibada ɗin. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shi ma Allah ya yi masa wannan umarni don ya koyi da kakansa, wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha, ka umarci iyalanka da yin sallah. Imam Ibn Kasir yake cewa ya zo a cikin hadisi manzo Allah yana cewa rahimallahu rajulan qama min al-layli fa salla wa ayqadha imra'ata. Allah ji kan mutumin da ya tashi da daddare yana sallah, da ya farka matarsa bata tashi ba, ita ma ya je ya tashe ta. Ka ji harkar tuwo na mai nani, mu tafi tare, in na tashi na yi sallah ke ma ki tashi ki dan taba koya ne ne, dan in kina so mu haɗu a aljanna kenan. In kuma kina so a rabu, to in ka dan ɗauki azumin ka na nafila, kai ƙoƙarin ka kwaɗaitar da su, su ma su rinƙa yi. Kar mutum ya zama Ustaz a karan kansa amma yana ganin iyalinsa baya umartar ta a alheri, kuskure ne kuma ka zalunce ta. Da 'ya'yanka ahal ne duka, iyalinka ne. Allah ya ji kan mutumin da ya tashi sallah da daddare ya tashi matarsa. Amin. Wanda matar bata fi karfinsa ba kenan, dan wani in ya tashi ta zai sha mamaki. Manzo Allah ya ce in ta ki tashi ya yayyafa mata ruwa a fuska. Fa in abat nadaha fi wajhiha alma, ya watsa mata ruwa. Tab, ka zuba mata ruwa. Aka gane kuran. Allah ya ji kan ku da kuke dariyar nan, duk yawancin ku ba ku da mata. Ai kaga masu matan a turbine suke. Masu matan ai a yankwane suke ai, saboda sun san labarin, sun san yadda karatun yake. A'a, mata haka kake ganin su, baka san su ba sai ka shigar da su gida. Wallahi malam wata za ganta yar karama, yar tsito, amma wallahi tana gara mai gidan. Gari in gaya maka. Sai to hajiya ya za a yi? Eh haƙuri. Kuma ba alfahari a kansu. Wallahi ba alfahari a kansu. Ai ƙwarai da gaske ba a cika baki a kansu. Kawai dai in Allah ya hore ma ya hore ma, ka ci gaba da addu'a a tarakawa. Allah kiyaye. Allah ya ji kan matar da ita ma mijinta bai tashi ba ta watsa masa ruwa ta tashe shi, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama. Duka an yi musu addu'a. Kaga ya kamata ka nemi mai tashin ka sallah, ba wacce za a kira asubahi ta ƙara yafa maka bargo ba, ba ita ba. Ba wacce in zaka fita sallah asuba ta ce ita tsoro take ji ba, gaskiya ka tsaya ku yi jam'i a gida ba. A'a, wacce za ta ce tafi ka je ka yi sallah ka je ka dawo, wacce za ta haɗa ka da 'ya'yanka a shirya su a je masallaci a yi sallah. Kaga a nan ma wallahi mun samu karuwa. Annabi Ibrahim ai Annabi Ismail yana umartar iyalinsa da ibada. Wa kana inda rabbihi mardiya, kuma yardajje ne a wajen ubangijinsa. Allahu akbar. Ma'ana Allah ya yarda da shi. Mardiyul khisal, ɗabi'unsa da yake aikata Allah ya yarda da su. Listiqamati fi aqwalihi wa af'alihi, saboda yana da istiqama da tsayuwa a cikin maganganunsa da ayyukansa. Ga gaskiya, ga cika alƙawari, ga umartan iyali da sallah, ga umartansa da zakka.
Kai, wannan lalle yana daga cikin kyawawan ɗabi'u masu kyau da ya kamata mu sifantu da ainihin wato su. A cikin waɗannan kisoshi guda biyu ko uku da muka karanta, in kun lura yau gaba ɗaya ana gaya mana kyawawan ɗabi'u da halaye na ƙwarai da waɗannan bayan Allah suka sifanta, Allah ya girmama su. To saƙon shine da ni da kai mu yi ƙoƙari mu tsitsinci abin da za mu tsinta. Kafin wani sati insha Allah ta'ala mu shiga labarin Annabi Idris. Abin da muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓa harshe Allah ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.